Ni ɗin ma kai ma yanda kake gwamnati, ni ma haka nake gwamnati. Inda ka gani ma bindiguna daban ni ke da su, kuma ni ke ba su umarni, kuma ita ma gwamnati ita ke da bindigu, kuma ita ke ba ta umarni. Ni yanda gwamnati take da yara, kuma ni ma haka nake da yara.
To amma ita ba bindigu shine gwamnati ba ai. Ka gane ko? Ita gwamnati al'umma su ne gwamnati, saboda haka ka yi haƙuri, ita gwamnati sai an tuntuɓe, saurara ka ji.
In gwamnati ba ta da bindigu, ai ba ta zama gwamnati, inda dole in wani wuri ya laihi, bindigun nan su za su je su ɗauko fansa, kuma su ake alfahari da su. Ka san dai inda gwamnati hannu biyu take.
Musan ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Musan ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Musan ta'addancin da jikokin katafaren ɗan ta'adda Fulani kenan suke yi wa al'ummar Najeriya da Afirka gaba ɗaya. ‘Yan uwa, dangi, Hausawa, a hukum. Al'ummar Najeriya gaba ɗayan ku waɗanda kuke jin harshen Hausa, a hukum. Yau muna 18 ga watan uku, shekara ta 2024. Sunana Kalthum Alimbajitami. Na fito ne a wannan rana, ina so in ja hankalin 'yan uwanmu Hausawa musulmi. 'Yan uwanmu Hausawa musulmi, 'yan uwana Hausawa musulmi. Ina so in nuna muku wani abu ku gane. Yau shekara 200 da wajen 20 ana zubar da jininmu, ana ƙasƙanta mu, ana wulaƙanta mu, ana ce mana maguzawa, ana ce mana bayi, ana ce mana wawaye, ana ce mana kaɗo, ana ce da sarakunan mu haɗe. Duk wannan in kuka buga a wayar ku za ku san me take nufi. Wa'annan maganganu me suke nufi? Fulani sun ci sun ƙoshi, wuyansu ya yi ƙarfi. To amma ba su san ba waɗanda suka ba su suka ci suka ƙoshi ɗin lokacin korarsu ya yi a gurin mu 'yan ƙabilar Hausa. Fulani ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne a duk Afirka. ‘Ya'yanmu, ku ka binkice ku ga abin da ake musu a Burkina Faso, ku ga abin da ake musu a Mali, ku ga abin da ake musu a Ghana. A Ghana ana cika turulloli ana korarsu. Ku sani fa nan ake shigo da su Najeriya. In an shigo da su Najeriya, mu suke firnata da mu 'yan ƙabilar Hausa da sauran ƙabilun ƙasar nan. Don haka ina kiran 'ya'yan Hausawa, akwai wata makirci da Fulani suke so su ɗaura, ba gashi ba yanzu ƙungiyar su ta Miyetti Allah ta zama ƙungiyar ta'addanci? Ko ba ku san abin da ya faru ba? Wannan shugaban ƙasa Trump ya lashi takobin duk waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka bebeye duniya. Domin yanzu in kana neman 'yan ta'adda, Fulani su ne a kan gaba. 'Ya'yan Hausawa, kar ku yadda a yi muku amfani da addinin Musulunci. Wannan addinin Musuluncin za a yi muku magana, ana ɗiban iyayenku ana kai masallaci ana faɗe, a yagi kuma Alƙur'ani mai tsarki su goge ƙazantarsu da shi. 'Ya'yan Hausawa, Fulani ba ruwansu da addini. Yanzu gashi akwai waɗanda suke mabiya addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka ga zubar da jini ya yi zubar da jini, suka ga kisa ya kisa. Dole ne su faɗa wa duniya ga fa abin da Fulani suke yi a Najeriya. Suka tafi tiryan-tiryan, suka je suka faɗa wa duniya ta ji. Ake so a sa koma an sa ta a ƙungiyar 'yan ta'adda ta duniya, ita wannan Miyetti Allah wanda shugabanta already yana cikin kurkuku, yana gidan yari. Ko da yake shi wannan Bello Bodejo ai ba shi ne babban ɗan ta'addan ba, shi yaran ɗan ta'adda ne. To yanzu gaba ɗaya Fulani sun ɗauko zancen addinin Musulunci akan waɗanda suka kai wannan abun malaman addinin Kiristanci ne, irin hare-hare da aka kai musu a coci-coci, kuma mu musulmi mun san wannan. An karkashe su ba a inda ba a kashe su ba, yanda ake kashe mu haka ake kashe su.
To mu manyanmu an kashe su. A wannan gwagwarmayar ma ake jin muryar mu, da ai ba a jin muryar mu. Kar ku manta, idan siyasa ta zo haka ake tawaf, ake tsawafi da Safa da Marwa, ake zuwa gurin Fulani don a sai ƙuri'unmu a gurinsu. To yanzu kun ɗauka mun fito muna ce mu Hausawa ne, mu daban muke. Abin zai musu daɗi, ai business ne, ai da jininku ake business, ai da dukiyarku suke ilimi, a kai 'ya'yansu ƙasashen waje su yi ilimi, mu kuma namu 'ya'yan an hana ma malaman makaranta kuɗinsu da za a biya su karantar da 'ya'yayen namu. Makarantunmu ko rufi babu, dama ba zancen silin ko ban ɗaki ko ruwa ake a makaranta ba, a'a, ba kuma zancen kujeru ake yi ba, a'a, zancen ma su zauna a ƙaɗin a karantar da su. Fulani sun yi ƙememe, sun hana. Sun yi makarantu na 'ya'yayensu a ko'ina, an ce makarantun 'ya'yan makiyaya. 'Ya'yansu suna ƙasashen waje, ga kuma anan sun musu makarantu, su ci abinci sau biyu a rana, ga komai da komai. Namu 'ya'yan kuma an kashe iyaye, an bar 'ya'yan a titi, kuma ane mana gori ana ce 'ya'yanmu suna bara. To in ba su yi bara ba, sata za su yi? Hausawa, ku sani 'ya'yanmu akwai miliyan 10 a titi wanda Fulani suka talautar da iyayensu ko suka kashe iyayensu, waɗanda kuke gani a titi yawancinsu duk marayu ne. Allah ya saka muku Hausawa, domin kuna iba, kuna ilmantarwa, amma kamar yadda aka faɗa, wannan aiki ne na gwamnati. To ku tunda aiki ne na gwamnati, mu Hausawa sai mun daina zaɓar Fulani a kowanne mataki, tun daga matakin kamsila har gwamna a jiha, kar mu zaɓi Bafulatani. Ku fito ku shiga siyasa, ku fito ku shiga siyasa, ku fito ‘ya'yanmu ku shiga siyasa, kar ku ji tsoron kuɗi. Kar ku ji tsoron kuɗi, ba ku da matsala, ku fito ku shiga siyasa. Duk wanda isan Bahaushe ne, uwa da uba, matarsa Bahaushiya, ba shi da jinin Fulani, ya fito. In ma bai san yadda zai same ni ba, a wannan shafin nawa ya ce yana so ya min magana, za a bi shi har ta baya in baka lamba ta, ni zan shige maka gaba, a yi maka komai da komai har ka zama gwamna ko sanata ko ciyaman ko ɗan majalisar jiha ko ta ƙasa. Muna da ‘yan uwa a ko'ina a duniya, tsime suke su ce ga waɗanda suke buƙata. Saboda haka ‘ya'yan Hausawa, wannan ƙungiyar CAN ana nan ana so a ɗaura mata sharri, a ce wai ta kai ƙarar musulmi, wai tana so ta ɓata musulmi suna. Ƙarya ne, ƙungiyar CAN bata ce musulmi ba, ce ta ce radical Fulani terrorist, radical Fulani terrorist, radical Fulani terrorist, bata kawo sunan addinin musulunci ba. ‘Ya'yan mu Hausawa musulmi, ina so in faɗa muku, ni ina da cikakken labari, ni musulma ce. Kuma ƙungiyar CAN ta san mu Hausawa musulmi da sauran al'ummar ƙasar nan waɗanda ba Fulani ba, ba ma ta'addanci, ba ta yi attacking ɗin addininmu na musulunci ba. Ta faɗi gaskiya ne waɗanda suke ta'addanci, ta faɗa radical Fulani terrorist. To wannan abin ya ci musu tuwo a ƙwarya, so suke su zo su yi jama'u su ce ai ƙungiyar CAN tana attacking ɗin musulunci. Ƙarya ne, ƙungiyar CAN ba ta yi attacking ɗin musulunci ba. Kuma tsaya mu ga su wane ne a mambararruka. Shugaban Izala Fulani ne, shugabannin Tijjaniya Fulani ne, shugabannin Ƙadiriya Fulani ne, shugabannin Shi'a Fulani ne, Boko Haram Fulani ne, Tatsine Fulani ne, Fitiyanu Fulani ne, Ƙur'aniyin Fulani ne. To mu tsaya mu faɗi gaskiya mu Hausawa. Addinin da muke yi shine addinin da Fulani suke? Musuluncinmu irin musuluncin Fulani ne? Wanne musulunci ne malaman addinin musulunci su suke ɗaura gindin a zubar da jinin al'umma? Ba mutum ba, ko dabba ce addinin musulunci ya hana yanka ta ko kuma ka kashe ta ka azabtar da ita in ba ci za ka yi ba. Kuma ko ci za ka yi, an ce ka yanka ta da wuƙa mai kaifi saboda ta mutu da sauri kar ta sha azaba. Kar ku manta, Fulani sun ɗauki ɗan Hausawa sun dafa ranar sunansa, sun ɗauki jinjirin sun jefa a cikin tukunyar miyar sunansa ya dahu, aka ce iyayensa Hausawa su ci wannan yaron, me laifinsa? Laifinsa ɗaya, Allah ya halicce shi Bahaushe, bai san ma kansa ba wannan yaron. Musulmi Hausawa, suwa suka yi mana haka? Kiristoci ko kwa Fulani? Ba Kiristoci ba ne, Fulani ne. Hausawa kar ku manta, Fulani sun yi garkuwa da mace musulma Bahaushiya da tsohon ciki a jikinta, ta haifi 'ya'ya biyu, aka karɓi kuɗin fansa miliyan 9. Mijin ije zai ɗauki 'ya'yan da matar, bai samu ko ɗaya a ciki ba.
Sai gawar matar isamu, amma hatta 'ya'yan ma bai gansu da idansu ba. 'Ya'yan suna ina? Sun ebi wannan jira-jira, mace da namiji, sun zuba wa karnukansu na Fulani sun ci. Suwa suka yi mana haka? Kiristoci ne ko kwa Fulani? Ba Kiristoci ba ne ba, a'a, Fulani ne. Don haka 'ya'yan Hausawa, ku sani, ku daɗa sani, wannan kitimurmura da Fulani suke so don su hargitsa mu, su haɗa faɗa, su ce Kiristoci sun kai ƙarar Musulmi waje. Ƙarya ne, ba su ce Musulmi ba, sun ce radical Fulani terrorists. Ba a ce Hausawa ba, ba a ce sauran ƙabilun ƙasar nan ba, ba a kuma ambaci addinin Musulunci ba, sun ce irin musuluncin Fulani. Ai ba su ce musuluncin Manzo sallallahu alaihi wasallama ba, sun kama sunan manzan Allah, ba su kama sunan manzan Allah ba. Saboda haka mu ba musuluncin Fulani muke ba, mu musuluncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama muke yi. Don haka ku kula, suna nan suna so su yaɗa abin a gidajen rediyo da talabijin. Kuna ji ko? Kai, hatta ni ɗin nan ma da nake fitowa in faɗa muku gaskiya, sun buɗe live, sun buɗe live a TikTok, suna fira da 'yan ta'adda, suna wasan kwaikwayo, suna yaudarar mu. Ne wani abin dariya ma da na ji, wai har suke cewa wai ai ƙoƙari a kai suna na majalisa, wai shugaban ƙasa ne isa ni wai a matsayin 'yan ta'adda. Ba fatirja za a sa ɗan ta'adda ba da ya ƙona mutum 42 a bas, ya fito kuma ya ce jihadin ɗan Fodiyo ike. A'a, ba shi ba fa, ba shi za a sa a list ɗin 'yan ta'adda ba. Alin Bajitami da take faɗa muku gaskiya, ai na faɗa muku, na ce Fulani ba abin da suke tsoro a duniya kamar al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya su sani cewar Fulani miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, ba ma tare da su. To idan aka san gaskiya, idan siyasa ta zo, ba mai zuwa gurin Fulani ya ɗauki dukiya i basu ko i durƙusa a gabansu yana neman, yana allan jigoro ɗin ƙuri'unmu. Saboda haka 'ya'yan Hausawa, waɗannan maganganu in kuka ji su, ku yaɗa su gabar da yamma, kudu da arewa, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ku yaɗa waɗannan maganganu da muke, ku yaɗa su, ku dasa wa 'ya'yanku ƙiyayyar Fulani, ku yi nesa da Fulani. Yaro tun yana ƙarami za a dasa mar ƙiyayyar Fulani, saboda yanzu sun firgita, sun gigita, suna nan suna ɗauko 'yan ta'addansu na jeji. Kun san Allah, na fi amincewa da 'yan ta'addansu na jeji. Me isaka 'yan ta'addansu na jeji ba sa ɓoyewa. Ba sa ɓoyewa, gaskiya suke faɗa. Su kuma 'yan ta'adda turazan binni kenan, sun firgita, sun gigita, sun san muddin zaɓe izo ba Fulatani ba dai ikai gaci ba. To yanzu ni suke nema su rufe wa baki. Ai kun san Abubakar Riba ma ya ce in an ganna a kashe ni. To ni da yanzu muna faɗa muku gaskiya, yanzu muka haɗa faggonmu za mu bar Kyawa, za mu koma wani ƙauyen. Kun san yanzu tunda muka da ƙasashen waje daga hutu, muna yawo a gurin danginmu. Sallah kuma a cikin jalla babbar Hausa za mu yi ta. Duk wanda bai zo ya kashe ni a gidansa ba, a gidana ba, Allah ya tsine mar albarka. Kar ku ɗauka ina jin tsoro, wallahi duk inda zan je he na faɗa. Wallahi duk inda zan je sai na faɗa. Saboda haka kar mutum ya ɗauka wai Kaltum Alin Baji Tamu tana jin tsoro. A'a, ƙasar ake so a gyara, ba damuwa. Alin Baji Tamu za ta iya miƙa jininta don ƙasar a samu zaman lafiya. Domin ƙasar nan ba musulunci ne matsalar ƙasar nan ba, ba kiristanci ne matsalar ƙasar nan ba. A'a, Fulani ne matsalar ƙasar nan, su suke cutar addinin musuluncin. Kuma yanzu ga nan ma suna ta faman dafifi, suna cincirindo, suna yin jerin gwano, suna shiga cikin addinin Kiristanci don su yi mamaya. Ku Kiristoci sai ku buɗe idon ku, abinda suka yi mana a addinin Musulunci, idan ba ku buɗe idon ku ba, haka ne zai afku a addinin ku na Kiristanci. Sai ku buɗe idon ku. Zan ci gaba da tona muku asiri da hujja da dalili. Al'ummar Najeriya, yanzu zan sa muku ɗan ta'adda yanda suke fira da shi da 'yan uwansa Fulani a live. A live ɗin zan ɗora muku ku gani da kanku. Sai ku bibiye su kowanne a akawun ɗinsu, ku ga me yake cikin akawun ɗin nasu. Ɗan ta'adda yake ce shi ma gwamnati ne. Na san za ku ce min in alin ba, a ina kika samu wannan? A dandalinsu na Miyetti Allah. Wannan Miyetti Allah da muke kyautata zato an sa ta a list ɗin 'yan ta'adda. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba don kar abin yi tsawo, don ku ji shi a marmarce. Kuma yanzu akan hanya muke. Insha Allah a yau a live ku rubuta Yaji. In kuka rubuta Yaji za ku same ni a live, zan muku warwara, zan ɗora muku muryoyi da hujjoji da dalili ku ji. Kar ku yi ƙasa a gwiwa. Yau da daddare bayan shan ruwa. Bayan shan ruwa za a yi warwara a yau ɗin nan.
Zan ɗora muku muryoyin Fulani da suke cewa za su yi amfani da 'yan jaridunsu, za su yi amfani da 'yan majalisarsu na Fulani, za a je wai a sa ni a list ɗin 'yan ta'adda. He dariya ta kama ni, na ce tabɗija, na ce amma kwa lalle wai me kashi a gindi shi ike cewa na kana ɗoyin tusa. Haba 'ya'yan Fulani, ai wannan muryar ba za a sa ta a 'yan ta'adda ba. Wannan muryar ita ce za ta kawo zaman lafiya a ƙasar nan, domin sai an ruguje ƙiyayyar da kuka dasa tsakanin musulmi da kiristoci, tsakanin Hausawa da sauran ƙabilun ƙasar nan. Ba mu da miki, ba mu da miki, ba mu da miki a duniya mu Hausawa sai Fulani. Fulani ku miƙiyanmu ne, kuma za mu yi gaba da ku, kuma wallahi tallahi sai mun ɗauki fansa a kanku. Yanda kuka zubar da jininmu sai mun zubar da jininku. Yanda kuka azabtar da mu, wallahi ba za ku bar ƙasar nan ba sai kun zama a ƙasƙance a wulaƙance. Wannan faɗa ne na ƙabilanci. Hausawa kowa ya nemi bindiga. Hausawa kowa ya nemi bindiga. Ku nemi bindiga ku kare kanku. Ku nemi bindiga ku kare kanku. Duk inda kuka ji an kashe Bahaushe, ku kashe Bafulatani. Kawai na ji ana ta faman cece ku ce a kan abin da nake so in wayar muku da kai sai da daddare bayan shan ruwa. Ku biyo mu a live da za mu yi a TikTok a Yaji. Sunan dandalin Yaji. Saboda haka kar ku yi ƙasa a gwiwa, yanzu ba zan yi wata wata ba. Tsaya in ɗora muku wannan ɗan ta'addan. Kafin in ɗora zan maimaita. Ƙungiyar CAN bata ce musulunci ba, bata ce musulmi ba, ce ta ce radical Fulani terrorist. Don haka ba ta yi attacking ɗinmu ba, ni musulma ce, kuma ina da labarin komai. Ƙungiyar CAN ta san musulunci ba miƙiyin kiristanci ba ne. Manzo ya zauna da kiristoci lafiya, ya auri ma kirista, ya auri ba yahudiya. Wannan duk cece kuce ɗin da ake, wannan cin mutuncin ma da cin zali da jahiltar da 'ya'yanmu bai ishe mu ba. A Saudi Arabia ba a rufe makaranta ba, a ƙasar Hausa an rufe da 'ya'yanmu kar su karatu. A Turkiya, a Iran, a Pakistan, a Indonesia, a Egypt ba a rufe makarantu ba, amma don saboda tsabar mugunta su jahiltar da mu sun rufe makarantunmu, sun ce wai hutun azumi. Fulani, la'anatalla alaikum. Babu shakku zan ci gaba da yi muku tonan asiri da cin dunduniyarku da tozarta ku da ɗora hujjoji don al'ummar ƙasar nan kusan su wane ne waɗannan 'yan ta'addan. Wannan dandali, sunan dandalin Yakubu Ɗandoto. Wannan ɗan ta'adda ya taɓa fitowa yana zagin Ɗan Fodiyo don Hausawa su yadda da shi. Hausawa kun san ga yadda. Aka yadda aka bi shi a heda ma tarko ike don isan ko su waye su ƴan gwagwarmaya. Ni da Allah ya tarfa gari na nono, dama ban taɓa magana da shi ba. Don uwar ubansa in ya isa ya fito ce na taɓa magana da shi. Ya taɓa zuwa dandalin mu shege ko kallon shege ban ba. Uwar ƴan gwagwarmaya a zuciya ta ce ka ci ubanka. Shege kunya ta kama shi ifici. Ko kallon shege ban yi ba. Suna nan ƴaƴan Fulani ne, har da wanda suka lecturori su suke live da 'yan ta'adda, 'yan uwan sun firgita sun tsorata, har wani yana cewa idan fa abin nan ya tabbata za a zo a yaƙe ku. Zan ɗora muku hujjoji a live, ku biyo ni. Amma yanzu kafin lokaci ya ƙure zan ɗora muku wannan ɗan ta'addan ku ji abin da yake faɗa, ya ce shi ma gwamnati ne. Sunana Kaltum Alim Bajitami.